Shekarun ki nawa?
30.
Hmm?
30.
30? Hajara, kin kai shekaru 30 kenan, masha Allah. Kin taɓa aure?
Eh.
Yaushe kika yi aure?
Yara na biyu.
Yaran ki?
Biyu.
Auren yanzu ya yake, ya mutu ko kuwa?
Mun rabu da shi.
Tun yaushe?
Ya kai shekara 4 da rabuwan mu da shi.
A ina kika yi auren?
Nan garin Rafin Daɗi wajen Ladidi mai abinci inda take yanzu. Nan muka zauna da shi. Da muka zauna da shi, he nan na haihi yaran biyun dukkansu tare da shi. Bayan mun ɗayan dai na farkon dai shekarar shi 10, na biyun kuma shekarar shi 8. To suna wurin shi.
Yanzu suna ina? To ke kuma bayan kun rabu sai aka yi?
Sai na je wurin babanmu Safana, da na je wurin babanmu Safana sai ya kasance ba mu jituwa da matar shi. Kullum sai mun yi faɗa. Kuma da ta gaya mashi ya ce bai iya tambaya ya ji ya aka, he ya kama mu ya buga. Uwar shi in ta nuna, mahaifiyar shi in ta nuna mashi ba gani take ba, in ta ce mashi kai ya buga, he ya bari sai ya tashi ta kana ya kama mu ya buga.
Ina mamanki lokacin?
Mamanmu ba tare suke da babanmu ba.
Ita ma tana aure wani gida?
Eh, ita innanmu 'yar dutse, haifaffen 'yar Dutsen ma ce.
To daga nan da yake bugun ke kuma sai kika yi?
Ni kuma na ce ba zan iya ba, kullum ai ta matar shi ta sanyawa ana buguna. He dama ina da kuɗi ga hannuna, he nai tahowa ta nan garin.
Me yasa baki je wurin mamanki ba?
Gani ne gidan wani take zanne. Ba zan so ba yadda ta hito daga gidan ubana ba a ce wani gidan ma a ce ɗiyarta ta kashe mata aure. Kawai he nai tahowa ta nan garin.
To da kika taho nan wurin wa kika zo?
Gurin wata mata ce na fara zama nan, daga baya kuma sai na tashi na koma Turaruka da zama.
To daga nan sai aka yi?
Daga nan sai wadda ta haihi innanmu, da farko dai ita wadda ta haihi innanmu nan ta sanni gurin wannan mata wadda na fara zama gurinta. Daga nan kuma ina nan ina nan kullum ta zo ta ce in zo mu tai. Ni kuma ga lokacin nan he in ji ban iya zama can ɗin.
Ki tai ina?
Can Dutsen Ma ɗin. Sai na taho nan ga, he na ce mata ba zan je ba. In ta zo ma ta tafi, he ta ce da har ta turo Ahmad ɗin nan ya zo ya tai da ni. Na ce mashi ni dai gaskiya na fi son inda nan ɗin wata sa'i ina zuwa gano yarana. In na je ganin su, he har ma su ce man mama, har ma su ce man mamanmu an zo, in ce masu i. Har ya ce mani ya 'yan gidan, in ce mashi lafiya lau. To tun daga ina zuwa ganin su, amma shi ma ɗin ba kullum ba, he in yi wata, wata 2 ban je ganin su ba. To tun daga nan,
Tun daga nan?
tun daga nan ne rabon ma da in je gidan. Ko bayan sallan nan ƙarama ban je gidan ba gaskiya.
Haɗu da shi. Yaya kuka haɗu da shi?
Ce mani lissaho manya 'ya'yan wadda ta haihi innanmu. Ya ce duk ya san su, ya san uwani, ya san Lariya, ya san matar tela, ya san mamanmu. Ya ce mani in zo wadda ta haihi innanmu na KSCA ɗin Dutsen Ma. He na hau mashin ɗin, ina hawan mashin ɗin. Daga nan he na tsinci kaina cikin wani yanayi. Ina tsintar kaina cikin wani yanayi.
Wane irin yanayi ne?
Ji, he dai na he muna zuwa, muna zuwa kawai he dai na tsinci kaina cikin wani nan wajen dajin Babban Riga. Ina tsintata cikin wannan dajin sai na ce mashi he ba da ina tashi ban gan shi ba. Yana gama he dai kawai na ji dai duk irin kasala ta sauko man ga jiki. Sai na ce to ni ga lokacin nan ban daɗe da gama yin period ba. Sai na ce to ni wannan ya aka yi ma ni har ma na yadda na hau mashin ɗin shi. Ni da na sani ma ban hau ba, kuma hada ya ce man duk ya san 'ya'yan wadda ta haihi innanmu. Duk ya san magaddan innanmu.
To daga nan da kika farka kika ganki a wannan yanayin, ya kika yi?
He dai da ƙyar na samu na tashi na taho inda nike zanne. Kuma ko da na zo ban ma hiɗi masu ba ga abin da ke faruwa da ni.
Daga nan ban ƙara ganin shi ba, tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin shi ba.
To me yasa baki faɗi ma waɗanda kike zaune tare da su ba matsalar da ta faru da ke? Hmm? Wani tunani kika yi cewa in kin faɗa musu ko wani abu zai faru ko wani abu ko dai?
Saboda gani na in na faɗi masu suna iya zuwa su yi ta surutu su ce ga abin da ya faru da ni.
To da ƙarshe aka yi kika fahimci kin samu ciki?
Gani ne wata ɗaya yayi, wata yayi ban yi jini ba, wata na biyu ma ban yi jini ba.
Sai kika yaya?
To tun daga lokacin ne na san cewar ina da shi.
Kin yi awo ko kuwa?
Ban yi ba.
Amma dai kin fahimci kina da ciki.
Eh.
To wa kika fara gaya mawa?
Matai dole na samu na hiɗi mawa.
Kika ba ta labarin abin da ya faru can?
Eh.
Ya ta ce?
Cewa tai inda na hiɗi mata tun farko da bedi za a samu a daka mani.
Yanzu cikin aƙalla wata nawa ne?
Wata 5.
Hmm?
Wata 5.
Wata 5 ne.
To dama shi kaɗai kika haɗu da shi koko daga baya kin taɓa haɗuwa da wasu?
Shi kaɗai ne gaskiya.
Ke baki mu'amala da maza dama?
Dama ni can ban harka da kowa.
To amma kamar an ce ko kuna shan wani abu abun nan, me kuke sha?
Ni dai ba abin da nake sha tsakanina har ga Allah.
To wannan gidan fa da yake nan inda kuke wanka da daddare?
Gida.
Na wurin Fatima shi ma.
Ban da ni ake zuwa.
Ko su kaɗai ne suke zuwa?
Su kaɗai ke zuwa gaskiya.
Ke kin taɓa zuwa Central Market?
Nan ne ai suka gan mu.
Me kike yi can?
Da matai daga baya cewa ta yi mijinta in ya ji wannan labarin yana iya ya kora ta gaskiya.
To sai ta ce ki bar gida?
He na taso he na baro masu gidansu.
To dama wannan cikin shi kaɗai kika taɓa yi?
Sai kika koma?
Shi kaɗai ne.
To yanzu me fatanki a rayuwa, wane buri kike da shi?
Ni dai daga wannan in Allah ya so ya yarda shi ne na farko, shi ne na ƙarshe gurina.
Kin yi karatun boko ko na islamiyya a baya?
Yanzu da me da me da kika faɗo hannun waɗannan bayin Allah masu kula da wannan ƙungiya? Da me da me na ji an gaya muku, don na ji an gaggaya muku wasu abubuwa cewa ga abubuwan da za a yi muku, kamar da me da me?
Ai lokacin da suka fara zuwa bani nan. He zuwa na biyu ne suka iske ni.
A yanzu da kuka zo nan, kaman da me da me aka yi muku alƙawari?
Yanzu wane alƙawari aka muku?
Cewa suka yi mu kwantar da hankalinmu, za a kai mu wani gida ne, wani gida mu zauna can, abinci da ci da sha da kaya dai haka za a kawo mamu mu dinga sanyawa. Kuma gaskiya na ji daɗi da muka haɗu da su.
Yanzu da aka ce za a kai ki asibiti a duba lafiyar ki ta jini da kuma cikin ki, kin ji daɗi da yin hakan da za a yi miki?
Na ji daɗi.
Akwai mai tambaya?
Kina da wani ƙarin bayani da kike so ki yi? In kina da shi ki faɗa, duk abin da kike so ki faɗa.
Ko shawara ga
Mm.
Ko shawara.
sauran ƙanana?
Kina da shi?